Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. A yau shirin namu ya samu babban bako wanda ɗan majalisar jiha ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo, kafin ya kasance daga baya an yi shari'a ta bawa shi takwaransa na jam'iyyar APC, wato Honorable Jibril Ismail Falgore. Ranka ya daɗe, yau ranar 21 ga watan 9, 2020, kotun da kuka shigar da ƙara, ko in ce aka shigar da ku, bayan an baka nasara a kwanakin baya, yau ta bawa takwaranka nasara. Ko me za ka ce wa al'umma akan haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai saboda jiya. Muna gode masa saboda yau. Muna gode wa Allah saboda gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita rayuwa kowa akwai da Allah yake tsara masa rayuwarsa. Alƙalai sun zauna masu mutunci, masu daraja a tribunal, sun yi hukunci na gaskiya kuma akan doka. Duk abin suka yi hukunci suka ɗauko doka ko Electoral Act ko constitution suka kafa hujja da shi. Abin mamaki, an zo Court of Appeal yau, alƙalan Court of Appeal wanda ya kamata a ce su suka yi abu daidai fiye da tribunal, sai ga sun yi wani irin hukunci na son zuciya, na ganin dama. Sun gama karanta hukuncin su ba inda suka ɗauko doka ɗaya suka danganta da wannan hukunci nasu. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko mu ce wannan ƙasa ta mu wace irin ƙasa ce a ce har yau ana irin wannan tunani a kotukan ƙasanmu? Sai mu ce Allah ya sauka. Kuma muna ba jama'a haƙuri, su yi haƙuri. Ita jarabawa sai Allah ma ya san kai jarabe ka. Duk ka ga Allah ya kama jarabawa, duk girman ka, to dai daraja ka kenan. Al'ummar Rogo, kun yi zaɓe, kun zaɓi abin da kuke so, kuma Allah ya ba ku. Allah kuma ya kawo jarabawa ta ɓarayi, ta 'yan fashi da fifi dallo da baƙin maciji, suka je Rogo suka ƙwace mana kujera. Muka tuwo kotu, tribunal ta bamu, muka ji daɗi. Wallahi san da tribunal ta bamu kujerar nan, san da zaɓe ba a yi murna ba kamar san da na samu nasara a tribunal. Yau kuma Allah ya haɗa mu da wasu mutane sun zo sun ce ba mu ba ne su warware wancan abu. To na farko dai shine da daɗi in mutum zai zalunce ka a ce musulmi ne ɗan uwanka. Ko ba komai da ka san girman Allah, ya san girman Allah. Ko ba komai da kai imani za a mutu, shi ma ya san za a mutu. Ko ba komai yadda ka san za a tashi a hisabi, shi ma ya san za a tashi a hisabi, duk girmansa kuma. Ko ba komai kuma yadda ka san Allah ya hana zalunci kuma baya taimakon azalumi, shi ma ya san haka. A ce mutum ya kai shekara 60 ko sama da 60 a duniya, har yanzu bai ina tunanin ya zauna ga mutane ya gaya musu ƙarya. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko muna roƙon Allah, duk girman mutum a Najeriya, ko waye shi, ko alƙali, ko jami'in tsaro, ko mai mulki, ko mai kuɗi, wanda yake da hannu a wannan zaluncin da aka yi mana, Allah muna roƙon ka saka mana. Allah ka fi mu san da hanyar da za ka saka mana, Allah ka saka mana. Kuma Allah muna godiya a gare ka da kai wannan jarabawa. Kuma Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Mun san cewa wata rana, wata rana wannan abin da ake yi, insha Allah dukan mu za mu dariya.
A ranka ya daɗe, shikenan daga yanzu an gama, ko kuma za ka iya ƙara ɗaukaka ƙara ne?
A wannan shi ne hukunci na ƙarshe. Shi yasa ma suka yi abin da suka ga dama. Ko suna cewa an yi dan a faranta wa gwamna rai ne, ko dan a yi wa waye, ko waye ce, ko ma waye ce a yi. Ba ma tsoron kowa, ba ma shakka kowa, ko ba ma tunanin mu faɗi magana ta gaskiya akan kowa. Gwagwarmaya muke, matasa ne, har yau ban shekara 40 ba. A zo a ce za a ta samu, a ce kullum an ma ɗaya, an ma biyu, an ma uku, an ma huɗu. To ko da bai ba, aka iya fitowa ga mutane gaskiya ga abin da ake ciki, kuma ga abin da aka yi maka na rashin daidai. Kuma da wannan nake cewa mutane su yi haƙuri, su jira Allah. Wallahi Allah baya zalunci, baya taimakon azzalimi. Kuma shi wani abokin hamayyatawa Magada Ɗahir Zarewa, ina jajanta masa, zai yi rayuwa shekara 4 ko 3 da watanni akan haramun, akan kaya da ba nashi ba, kujera take ta zalunci, ta ƙwaci.
Haka ganin ranka ya daɗe, shi da ya nasara kuma ka ce kana jajanta masa, ita siyasa dama ba nasarar ake nema ba.
To ai akwai nasarar da take ci faɗuwa ce. Kamar yanzu ne wace nasara biredi ya samu? Ya shiga cikin oven, ya fito daga oven ya shiga ciki, wace nasara ya samu? Ai ka zo ka ci, ka zo ka sha guba, yanzu duk sanyin guba in ka ta mai amfaninta? Ba kayansa ba ne, shi ma ya san bai ci zaɓe ba, ya san kotun nan ba gaskiya ba ne, ba kayansa ba ne, ba hakkinsa ba ne. Ya san cewa yana aiki har bayan zaɓe, yana aiki, bai aje aiki ba. Kuma ya san cewa ma idan ba haka ba ne, akwai da za a tashe mu baki ɗaya dukanmu a yi mana hisabi. Idan wannan abu haka ne, ranar ba gwamna, ba alƙali, ba shugaban ƙasa, ba ɗan bulilliki, ba bujirma, ba duk ba kowa, shi daga kai sai aikinka sai halinka. Kuma wallahi wannan abun idan ba hakkinsa ba ne ya ci, wallahi ya ci ube ci a ranar, wallahi sai ya amansa.
A ranka ya daɗe, kana ganin kenan kamar ba a yi maka adalci ba kenan?
Ai ƙarara ƙarara. To shi wanda yanke hukuncin, Justice Abiru, tun fa da yanke haka da kanshi kansa ya duk ya kasa ɗauko ya kalli mutane. A ce kamar Justice Abiru, ka zo wasu mutane masu da saka a gaba, ka zo kai abu wanda yake zama maka abin kunya har ƙarshen rayuwarka. Tunda wannan hukuncin da aka yi ba taɓa yin irinsa ba. Kuma shi ma Allah hukunci da an yi shi ya shiga record. Kuma duk inda alƙalai suka ga wannan abu sun ce waye wannan abun, sai an mamakin waye shine kuwa. Ka zo ka karanta abu wanda yake kai ka san cewa ba daidai ba.
A ranka ya daɗe, gashi kana kallon kamar ba a yi maka adalci akan ita wannan shari'a ba. To ya na ƙwarin gwiwa kake da shi a shekarar 2023? Ba ka ganin ita ma hakan da kake kallo hakan zai iya faruwa a nan gaba?
Wato ai Kwankwasiya ce. Kaga abin da ya faru a Edo, jagoran musamman Musa Kwankwaso ya je Edo kwanansa 4, kaga yadda abu ya kyau. Kuma yasa duk wanda yake wani zalunci nake tausaya masa. Ka taɓa an ce zalunci ya ɗore? Ai gaskiya take ɗorewa. Duk masu yi wannan abu babu ya zai gwiwa mutu mutu. 2023 duk abin da ya zo ko ma menene, gwagwarmaya ba za mu fasa ba. Wannan jagora namu Allah ya masa albarka, muna tare da shi 100%. Ko mutum ne wanda talakawan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya suke son sa. Kuma ko ana so ko ba a so, in lokaci yayi, in lokaci yayi, wallahi ba da ya tare. Lokaci ko ake jira. Kuma duk wannan shegantakar da ake a Najeriya, an tafi ana tare yan kidnapping a hanyar Kaduna, ana kama su, ana cewa sun yi masu satan mutane banda ga manyan yan kidnapping a nan suna sa barin gilas, ana haka da ido, ana zazzarewa, ana zarko ƙarya da rashin mutunci a gaban mutane, ana sake ta, kuma su a ƙyale su, kuma su tafi a yi masa jiniya, a raga su da bindiga. Ya za a zauna lafiya a Najeriya a wannan rayuwar ta ina? Amma dai alhamdulillahi, mun gode Allah da yawan musulmai, kuma Allah ya sa muka fuskanta, muka gane kaddara ko muka yi ita, alhamdulillah. Ba na cewa ko a mutu ko a rai sai dai mulki.
A to gashi ba kai kai nasara akan kujerar ba, amma ga ka da murmushinka da fara'a, anya ba za a ce ya ɗan ɗau wani abu ya baka ne ba ya ce ka yi haƙuri?
To ai ka ga yanzu shi in ka ga shi yadda ake ban labari, an ce duk ya rami ya tsumare saboda ya sa sai mulki a gaba. Ni ko a wanda ɗauka rayuwa ta Allah ce. Tun da nake a baya ne rayuwa ban yi mulki ba, yanzu yau bana mulki gashi ina rayuwa. Duk wanda Allah ya halitta, Allah ya tsara masa me zai bashi rayuwa. Amma addu'a mu ita ce kada mu rayuwa akan zalunci, akan abin da yake ba na hakkinmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kada ya ba mu ikon mu zalunci wani, ko muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kada ya ba da ikon a zalunce mu. Allah idan kuma ya kama jarabawa ya jarabce mu da azzalumai sun zalunce mu, to muna roƙon Allah ya saka mu da hanya mafificiya ta alkhairi. Kaga da nan alhamdulillah ina rayuwa ta comfortable, kuma da kyakkyawan yaƙinin cewa rasa mulki ba zai sa Allah ya hana ni abin zan yi gobe. Ina so a wannan gabar in gode wa Allah, sannan in gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Rogo, musamman jagororinmu na PDP Kwankwasiya da al'ummar da suka zaɓe ni, suka tsaya suka kare ƙuri'arsu. Allah ya tabbatar aka ba na shiga ofis kafin azzalumai zo su ƙwace mana. Sannan kuma muka tafi kotu suka bi mu da addu'a da shauƙi da bibiya. Allah ya saka muku alkhairi. Kuma ina kira a gare ku ɗauke da cewa ku ƙara jajircewa, a ƙara jajircewa. Wannan fafutuka ce aka fito, babu ranar da ta da muka yi nasara. Kuma kamar yadda abin da ya faru a Edo, jagoran mu shi kaɗai ya jawo podium, ya yi jawabi, ya gaya mutane sun san mai gaskiya ne, suka yi da shi suka zaɓi jam'iyyar PDP. To ina tabbatar muku cewa haka ma in Allah ya kai mu 2023, kowa ke takara a PDP Kwankwasiya, to haka za a zo sai an ce mutum ma je kai takara a APC ya ce ba zai ba, ga takarar ta ce, saboda su tunaninsu su yi kwaci.
Ko a biyo a bi ta harkar matakan masu ɗamara ko masu ko mata mai a ƙwace. To yanzu talaka ya gane cewa an kashe bangon da ya kai bango ya kwana. Saboda dai ita yunwa bata san no ba, bata san adira ba, bata san a yi haƙuri ba, san a ƙara haƙuri ba, ba san a ci gaba da haƙuri ba ta yunwa. Sannan ga yanayin rashin tsaro, sannan ga yanayin tsadar rayuwa, kayan masarufi, ga mai, wutan, komai ya tsada. To talaka ya kai bango ya kwana. To kowa ya haɗa shi wallahi nike shi zai yi, kowa ya haɗu da shi. In ka ga bai nike mutum motar gaskiya ga sai ya kama ta ya dafe a cigaba irin motar da Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka yana tabbatar mutane cewa 2023 insha Allah, ba ma a naka jihar Kano ba da muke ganin ta, insha Allah kamar a hannu take insha Allah. Inda Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin Sanata Musa Kwankwaso ya ci zaɓen sa kilin kiliya. Duk iya yahudancin ka baka isa ka ce bai ci zaɓe ba, amma Allah ya kawo abin da ya kawo, kuma alhamdulillah ya karɓa, jagoran mu ya karɓa. Mun tabbatar cewa akwai sakayya a gaba. Lokacin da kake neman ƙwaryar sukari ka a baka ka sha, kaga ta kife, to wani kai haƙuri, ƙwaryar zuma ce ta zo a gaba. Kuma insha Allah wannan ƙwaryar zuma za a kunna fitila ta Kwankwasiya tun daga sama, tun daga Abuja sai ta haska Najeriya ko ina, kowa ya ganta. Su kuma su tunanin zalunci ya da suka tuwa ai wani duk minti 15 wani tsoho mai uku uku a baki, duk minti 15 sai ya shiga ban ɗaki. Sai to wai fitsari yake yi ko ɗaya a yake fitsari dai aka so ɗaya za a ba ƙara yi ba.
A ina shiga ban ɗaki?
A Edo, a iyakwa, duk minti 15 wani mai uku uku mai ɗan wani abu a nan ƙasa, duk minti 15 sai ya shiga. To wannan wai fitsari yake yi ko ɗaya abu yake? In dai fitsari ne aka so ɗaya a daɗe ba ƙara ba. Haka suka to ana ruwa ba masa jin ruwan, suka shigo cikin ruwan, gashi kuma ba da masa daga lema ɗaya ce musu fata fata ta koro daga garin. Suka zo aka hau jirgi, kowa ciki ya ɗuro, aka je aka kashe wa tsoho ya shiga ɗaki waya ya rasa abin da ke mai daɗi. To ɗaya farin tsohon sai ya kira nan ne ya ɗan samu sauƙi, amma ba sauƙi ba ne. Tun da ƙarshe ƙarshe dai ƙarshe wallahi tallahi ƙarshen zalunci na dama, dukkan zalunci wallahi ƙarshen sa na dama. Kuma ina tausayawa duk mai zalunci. Kuma wannan zaluncin tun daga Kaduna, Usainin Kutar shi ya fara mana shi. Aka zo aka shari'a ta gatawa, ga ta Rano, ga ta Gezawa, ga ta Kumbotso, duk iri ɗaya. Su aka ce su je tasu daidai ce, amma ni ta ita ce ba daidai ba. To a wannan gaba nake ga al'umma ƙaramar hukumar Rogo baki ɗaya mu jira Allah. Ba sai lalle a shugabanci ba, Allah zai saka mana ta hanyar da muka sani da ta wacce ma ba mu sani ba.
To masu kallo, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara, inda ɗan majalisa, ko in ce tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo, ya kawo mana ziyara a cikin wannan ofis namu mai albarka. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da